Miladiya tana 2021, inda yau ma insha Allah da yardar Allah da tasirinsa za mu ci gaba ne inda muka tsaya a cikin Surat Taha. Mun karanta aya 77 ko 76, yau za mu tashi ta 77. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. Wato muna cikin bayanin irin abin da ya wakana game da shi Annabi Musa da wancan babban kafiri Fir'aun. In ba ku manta ba, kafin mu shiga wannan aya wadda take nuna za a koma wani wuri kuma Allah ya nuna ikonsa da iyawarshi, ya nuna mu'jizar shi, shine wajen Misr. Wannan aya da za mu shiga za ta yi bayani ne irin abin da ya wakana tsakanin Fir'aun da Musa a wajen garin Misr. In kuna tune ayoyin da muka karanta a can baya, Annabi Musa aiken da Allah ya mai da shi da ɗan uwan shi Harun sun isa, sun kai saƙon Allah. Sun je fada Fir'aun, sun faɗi abin da Allah ce su faɗa, kuma sun nuna abin da Allah ce su nuna na mu'jiza. Kuma an ga arazani, kuma an ga tashin hankali, tsoro ya tabbata ga babban wato Misira, shine Fir'aun, wanda yake ga shi wani abu ne. Abinda Musa ya nuna masa, mun ji yadda abin ya wakana, ya ji tsoro ƙwarai, har ya kai inda yake cewa wannan sihiri ne, shi ma yana da 'yan sihiri, Musa ya sa rana, har ma ya maido maka Musa kenan girma, Musa ya sa rana, shi ma zai tattaro irin nashi. Kenan kaga a yanzu a fada ya sha ƙasa ke. Mutanen fada, manyan fada wanda suke zama fada, waɗanda Allah ya nufin su shiri sun gane turren nan Fir'auna baya da hujja. Sannan aka zo kuma aka fito, aka fidda lokaci, aka samu wani wuri inda kowa zai zo ba fada ba. To a ran nan ne kenan, tunda kowa ya zo, mutanen gari duk sun fito, kuma ranar sallah na ƙauye ma sun shigo, sun yi kallon mamaki ran. Abinda Allah ya nufin ya wakana ran nan sai ya wakana. Sai ga ya shi ma dai gamuwar da aka yi wannan ranar, shi ma Fir'auna ya kwashi kunya. Duk babban mutane sun gane ba kowa ba ne shi, bawan Allah. Sun gane kuma mutane da yawa ba a bauta ma kowa sai Allah. Da haka kaga ranar da aka haɗu, kaga irin mutanen da suka musulunta. Ba a magana Banu Isra'il, su daman suna tare da Musa.
Har waɗanda suke tare da Fir'aun, har ala Fir'aun. Ai kuna ji ana cewa qala rajulun min ali fir'aun yaktumu imanahu. Cikin ala Fir'aun kin ma akwai wanda suka ɓoye imani saboda Fir'aun. Amma sun yarda kan cewa Musa shi ke da gaske. Gaba ɗaya ma matar shi Asiya, gaba ɗaya matar Fir'aun. Matar Fir'aun gaba ɗaya ita ta sallama, ta bayyana kuma imanin da abin da Fir'aun yake so. Gani? To, yanzu wannan aya da muka karanta za ta yi magana ne akan kuma irin abin da ya tabbata a wajen Misr. Shi da Allah ke cewa laqad awhayna ila Musa, lalle hakika mun yi wahayi zuwa ga Musa. Wahayin da muka mishi sai muka ce an asri bi ibadi, muka ce mishi Musa ka yi fitar dare da bayina, bi ma'ana cikin garin Misran nan ka bar wannan garin ka fita da bayina. Wasu ke cewa waɗanda suke tare da Annabi Musa sun kai wajen 600,000 har da 3,000 da wani abu, wanda su tare da Annabi Musa suke, kamar yadda dai masu tarihi suka gani. Su ne Allah ya ce an asir bi ibadi. Asara kamar tafiyar dare ce. Malamai sun ce cikin hikima Allah ya ce Musa ya fita da bayan shi cikin dare ya bar garin Misir ya taya shi ba don komai ba don su samu su kimtsa ko? Saboda da daddare akwai su babu ‘yan zuwa da zawa, babu ‘yan zuwa kai labari fada. Suka samu suka kimtsa cikin daren nan, Allah ya ce su bar wannan gari na Misir. Haka abin da Allah ya gaya musu. Gani? To, a nan wurin abin tambaya. Shi Musa, da aka yi wannan babban taro da Idi, ya ci nasara, da yawa suka yi imani. Wai daga ran nan daren wannan ranar ne ya fita ya bar Misira da mutanen shi. Haka ya yi. Wannan daren nan ne kuma da safe aka yi, da daddare kawai Allah ya ce su fita. Haka ya yi. Kissar ta kai haka. Akwai masu ganin haka, amma dai in ka kalli wasu ayoyi za su nuna maka Musa an zauna nan cikin garin Misra kafin a fita. An sha kara. In gani, kafin ya fita ma an sha kara. Tunda idan muka duba a lokacin da ya ga ya sha ƙasa Fir'auna, to sai ya dinga kiran wazirin nan nashi da kuka sani Haman. Qala Fir'aun ya Haman ibn li sarhan. Ana gani kenan. A nan wurin wai yana kiran Haman, Haman ya zo mai ƙaton bene haka ya tai sama. La'alli ablughu al-asbab, asbab as-samawat, fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba. Ka san ko kenan tunda an ce sai an yi wani bene yanzu, tunda Musa ya ce akwai Allah shine abun bauta, shi Fir'auna yana so sai ya ga wannan. Haka yasa wai Hamana ya gina mai wani ƙaton bene wanda yake zai hau ya leƙa ya ga Allah Musa. A cikin tarihi aka ce wai Hamana ko ya gina wannan. Ka san ko gina abu ko an jima ko? Ya hau can sama aka ce har jefa kibiya ya yi. Da ya haye can sama ya ga kamar ya kai can sama sai jefa kibiya. Cikin wani tarihi aka ce aka maido mai kibiya ce jini jini, ya ce ya gama da shi. Wa ya gama? Tunda Ubangijin Musa ya gama da shi. To haka ana rubuta haka ne. To mu je dai Allah ya ce mana yayi wannan ginin ya nemi ya leƙa. Mun gane? To bayan haka kuma ai mun ji shi yana cewa zaruni aqtul Musa. Mun gane? Zaruni aqtul Musa wa yad'u rabbahu inni akhafu an yubaddila dinakum. Kaga wannan duka kenan daga baya ne ko? Yana ce mutane a ƙyale shi, sai ya kashe ma Musa. Zai zo ɓata muku addini. To.
Kuma ga irin shawarwarin da وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض. Kaga waɗannan ayoyi suna gwada kamar an zauna an yi ta karawa ko? Yace أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض. Yanzu za ka ƙyale ka sa ma Musa ido da mutanen shi suna ta ɓanna cikin ƙasa. Wa yadharaka wa alihataka, kai ya barka kai da allolin ku kaɗai. Lokacin nan ne Fir'auna ya ƙara ba da dokar, ya ce sanuqattul abna, sai mun kakkashe 'ya'yansu, wa nastahyi nisa wa inna fawqahum qahirun, mu ne ke saman su. Haka kenan, har yau kenan ya hasala yanzu. Yana neman kenan sai ya kakkashe 'ya'yan Banu Isra'il. Mun gane? To haka kenan, kaga wannan yana nuna kenan an sha aiki kenan. To bale ma in ka dibi ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين. Ana ji yadda Allah yake cewa ولقد أهلكنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يتذكرون. In ka duba kenan an jima cikin garin Misra ana ta yi, inda Allah ya ce sai da muka kawo musu shekarun fari. Mun gane? Shekarun fari aka kawo musu, sai su zamna ba ruwa ba komi, su shiga cikin yunwa, sinin in ji Allah, ko sun yi tunani. To amma ina waɗanda Allah bai shirya da ka iya shirya da su. In kamar farin ya wuce suka samu abinci, ce dama ai mun sani wuce ya zai. In kuma farin ya zo ko rishi ya zo, naqsin min as-samarat, sai su ce yatayyaru bi Musa wa sai su mai da tsafe-tsafen su ga Musa da mutanensu. Mun gane? To haka ne wato Allah yake gaya mana, har suke cewa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana wa ma nahnu laka bimu'minin. Duk abin da zaka kawo, Allah bai shiri ba mu Fir'auna da mutane. Wajen abin da Musa zai kawo na aya dan ka mana dabu ka mana sihiri, ba mu ba da gaskiya. Shi kina Allah yake cewa fa arsalna alaihim tufan ba shekaru da mun can kenan an jima ana yi. Fa arsalna alaihim tufan wal jarada wal qummal wad dafada wad dam ayatun mufassalat fastakbaru. Duka an yi ta turo, an yi tufan wanda nake gaya muku. Daga baya kuma aka yi ta turo musu tufan ruwa, sai su mamaye gonakinsu na Banu Isra'ila lahiya salam, su mamaye gidajensu na Banu Isra'ila lahiya. Kuma bayan haka nan kuma duk wanda aka musu yanzu tufan kin ga da aka yi, da suka ga Allah galib sai suka koma, ya Musa ud'u lana rabbaka, ya Musa ud'u lana, Musa kuma ka roƙa mana Ubangiji. La in kashafta anna rijza lanu'minanna lak, in dai ka aka yaye wannan mu ba da gaskiya. Kuma da an yaye Musa ya addu'a an yaye da su ko shine wal jarada aka kafari da suka ce in suna su ma suka ga Allah galib suka koma ga Musa. Aka yaye kuma suka koma, Allah ka kumbala, aka ga da fada dama ƙeya kwatti jini aka yi ta musu. Kowane aka musu sai sun ga Allah galib sun koma ga Musa. Sa'annan a yaye musu. Allah ya ce fastakbaru kanu qawman mujrimin. Allah ya ce suka yi girman kai, suka kasance mutane ne mujrimai. Haka ne Allah ke gaya mana daɗa a lokacin da muka yi nufin daɗa a hallaka su. Kaga wannan sai da aka yi ta wannan cikin garin Misra, sai waɗanda Allah ya nufin ba da gaskiya sun ba da gaskiya, su Fir'auna da sauran mutane suka kangare suka tsaya akan hakan nan. Mun gane? Shi kenan shine na Allah yake gaya mana bayan duk waɗannan abubuwa sun wakana, sai auhayna ila Musa an asri bi ibadi, kawai ka fita da bayina. A cikin Araf ne ke cewa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Mun gane? Da yayi wahayi ga Annabi Musa, Allah ya ce ka fita da bayin, amma fa biyo ku zaɓe. Fir'auna biyo ku zaɓe. Shine fa arsala Fir'auna fil madaini hashirin. Sannan duk sai aika ko ina da za a fita, sai aika ko ina inda yake da iko ce a kaso su. Ya ce inna haula la shirzimatun qalilun. Wai mutanen Musa ba wani abu ne, ‘yan kaɗan ne. Shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Kuma kullum ɓata mana rai suke. In ji Fir'auna. Su ‘yan kaɗan da kuma su zo suna ɓata mana. Wa inna la jami'un hazimun. Mu kuma gaba ɗaya muna yanzu falke sai mun gama da su. Gaba ɗaya ne za mu fitowa gaba ɗaya. To ka gani.
Aka tattaro, aka tattaro, aka tattaro. Shi ne Allah yake cewa fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Allah ya ce shi kenan fa atba'uhum mushriqin. Kawai da safiya ta yi suka ji mutanen Musa sun fita, su ma suka fita. Allah ce wannan fitar da Fir'auna shi kenan, daga nan sai wuta fa. Shi da waɗanda suka ga nan wannan fitar taran nan da shi ke bai sake koma Misira garin. In gane shi ne Allah ya ce fa akhrajna, muka fidda su daga cikin garin. Ga suna da gonaki, muka fidda su cikin wannan gari, ga idanun ruwa, ga kunuz, taska taska gari, ga matsayi. Shine wani wuri yake cewa kam taraku min jannatin wa uyun wa zurun wa maqamin karim. Nawa suka baro in ji Allah irin waɗannan abubuwa na jin daɗi, nawa Fir'auna ya baro cikin garin Misra da yake Allah ya nufin can zai hallaka shi, ba cikin garin ba zai hallaka shi. Yana kallon waɗannan abubuwa, shi yana ga kamar yanzu ya tara soja, kawai biyan Musa za a yi, a je a kamo Musa da mutanen da aka kashe su. Saboda cikin tarihi, ba wani hadisi ba ne ingantacce, cikin tarihi aka ce ya fito da mutumin da yake waɗanda yake suna muqaddima. Muqaddima, ka san yaƙi yana da muqaddima, yana da maimana, yana da maisara, yana da qalb. Haka tsarin yaƙi yake. To muqaddima waɗanda suke towa gaba sun kai aka ce alf alf, miliyan guda ke, har da ɗari ruwa, dubban ɗari ruwa kawai, wai banda maimana, maisara, banda qalb, su kaɗai. To amma wannan kawai an faɗi ɗan tarihi haka dai aka faɗi, waɗanda kawai Fir'auna ya fito da su ya je ya kamo Musa da mutane. Gane, to haka ne suka fita daga cikin garin Misira suka tafi. Shi ne Allah yake cewa falamma tara al-jama'a. Shi Musa ya tafi, yana cikin tafiya, yana cikin tafiya har ya kai inda yake. Dama akwai inda Allah ya ce mishi ya je can wurin, shine ya je ta bahar ne ake so su Musa. Allah ya mishi wahayi daman ta bahar za ku bi. Mun gane, ba kwale-kwale ba da ba jiragen ruwa ba aka aje musu, a'a, kuma ta nan ake so su bi ta.
الله أكبر.
Shine falan ma tara al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi.
إنا لمدركون. سيهدين.
To tara al-jam'an shine kan mutanen Musa ga sun zo gaban bahar, babu hanya ko? Sai suka dinga ganin mutanen Fir'auna ga su can suna taho. Su ma mutanen Fir'auna suna ganin mutanen Musa, shine tara al-jama'a. Su ashabu Musa wayanda suke tare da Musa su suka ce kawo mu fa za a tardo mu, za a kama mu, za a kashe. Musa ya ce ba haka nan ba.
الله.
Ku aje hankalin ku, inna ma'i rabbi sayahdi.
سيهدي. لا حول.
Ina tare da Ubangiji na zai gwada min hanya. Shine wa auhayna ila an idrib bi asaka al-bahr.
نعم.
Sandan nan bata bar aiki ba kawai. Mun gane, dama aka ce kamar in kuka je wannan bahar hanya da sanda za ku nema.
نعم.
Sandan na wadda take kuma macijiya ita ce aka ce an idrib bi asaka al-bahr. Kuma haka aka yi. Daga Fir'auna can ya taho sai aka ce Musa ko abin da ake so ka sa sandar ka kalli ba.
الله.
Fanfalaqa fa kana kullu firqin kattawdil azim.
كالطود العظيم. الله.
Musa yana buga sandar shi ga bahar sai bahar ya kware ya tashi sama ya ba su hanya. Kowane tashin da ya sama ka ce ƙaton dutse ne haka ya tsaya, ruwa ne kawai suka tsaya suka saki hanya.
الله. الله أكبر كبير.
Sai me kenan? To shine fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa.
يا بس.
Fadrib bina faj'al lahum, ka sanya musu hanya. Ina za ka sa musu hanya? Ina za ka samu musu hanya? Fil bahr, cikin wannan bahar da yake gabanka. Nan hanya za a samu hanya a wuce. Kuma hanyar ta zanya basa. Yanzu ruwa suka ɗauke haka ai za a samu ɗaya da caɓo da wane ne.
لا إله إلا الله أكبر.
To kai tsaye wurin ya bushe kuma sai zanya basa daɗin kawai wucewa. Kamar ruwa ba su taɓa wurin ba. To aka kwantar mai da hankalin shi aka ce kuma la ta khafu dara. Kar ka ji tsoron wai za a riske ka. Ba wanda ya sai ya riske ka. Za ka wuce lafiya kai da mutane. Kar ka ji tsoron wannan da. Wala takhsha.
Kuma kakka ji tsoron ruwa za su komowa in kun je tsaka su gama da ku. Su fir'aunan ba su tarwato su ruwan ko ba yadda za a yi su gane ba don ku ba, ba ku ba aka aje aka tara su wuri guda. Gani shine wala takhsha wala anta takhsha. To fa atba'ahum fir'aunu bi junudi. Shi fir'auna da ya ga haka sai bi su shi. Ba ga ba ya zo bakin bahar, ya ga hanya ta budu, su Musa sun tahi, in gane na ƙarshe suna neman fita, shi kuma ga bakin bahar ga hanya. In gane shi kenan fa atba sai bi su shi. A nan wurin akwai abubuwan da yake rubuta a cikin tafsir da ce a lokacin da Fir'auna ya zo ya tsaye bisa dokin shi, aka ce sai Jibril ya zo bisa wata godiya. Godiyar nan ita ce Jibril ya shiga cikin wannan wurin ya bi hanya, sai dokin Fir'auna ya ga haka ya ga godiyar ya bi. Wannan ce ne ba da wani shi. Shi da Allah ya ce atba'ahum fir'auna. Ana buƙatar haka sai Fir'auna, sai Jibril ya zo ya shiga gaban Fir'auna sannan. Shi yanzu kai a ganin ka kamar sarauci kamar Fir'auna sai ya kama gaban yaki. Haka sarakuna suke. Ai sai dai akwai na gaba kafin ya zo ko. Kenan kaga kenan kawai Allah ya nufin daman Fir'auna sai ya yi wannan hanya. Tunda ya ce fa atba'ahum fir'auna. Kawai Fir'auna da ya zo ma sai ya bi su. Shi da yake ne ya kama mutane ga su can. Kuma ga sun samu hanya, to shi ma ga hanya nan ba sai ya dibi ba, shi ma wuce ya zai. Kuma ga su can suna ta fita. Kuma ga hanya ya basar. Kenan kaga ba ya jiran koyi ko. Shi kenan fa atba'ahum fir'aun. Sai Fir'aun ya bi su bi junudi tare da waɗannan sojan nashi. To me aka yi? Dama ai Allah ya gaya mana, ya gaya ma Annabi Musa ya mishi wahayi. Utrukil bahra rahawa innahum jundun mughraqun. In ka tafi ka wuce bar bahar kin haka, kakka ne ya gani ka ce ka a bar su. So ake sai na farko sun tafi can za su tsallaka, na ƙarshe sun shigo, ka bar bahar yadda yake. Allah ya gaya mishi innahum jundun mughraqun, duk ruwa za su canye su. Duk ruwa za su canye su waɗannan. Mun gane? To shi ne na Allah yake gaya mana, fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Da suka shiga duk gaba ɗaya, ba a bar kowa ba fa, wanda duk suka to daga Misra masu goyon bayan Fir'auna duk suka zo suka shiga. Da suka shiga bahar can suna tafiyar su a hankali. To shi kenan fa ghashiyahum min al-yammi, sai rufe su da wannan yamma kamar wannan ruwan na ba kawai sai rufe su. Ma ghashiyahum, irin rufe wanda yake ba wanda ya san wannan sai Allah. Yana halakar da aka musu aka ce ma ghashiyahum. Allah kawai ya san irin bala'in da ke tare da su waɗannan mutane, abin da suka gani. Kawai sai aka ce bahar ya koma yadda yake. Na farko ba su fita ba, na ƙarshe sun shigo. Ba wanda ya fito. Ran nan ba wanda ya fito ba. An ma su nawa ne, miliyan ne da dubu nawa, Allah ce duka sun halaka cikin wannan bahar. Gane? To akwai wata aya da ake kawowa a lokacin da Fir'auna ya gaze halaka. Mun gane? Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu. Haka aka ce Fir'auna ya ce, da ya ga kawai ruwa za su canye shi, sai ya ce shi ma ya ba da gaskiya da abin da Banu Isra'ila suka ba da gaskiya da shi. An ce da ya ga mutuwa ya faɗi haka. Amanta ya ce ko annahu la ilaha illa allazi amana bihi. Har ya ƙara ma wa ana minal muslimin, ni ma na ba da kaina ga Allah. Allah ya ce al'an yanzu wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Kana taɓa sai.
Yanzu hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Ai abun baya yi ko haka sai ka ga mutuwa ka ce shikenan. A wallazi ne mutu na mutu. To akwai wata kissa da ake kawa nan wurin, ita ma cikin tafsiri ne amma ba ta da wani inganci. Wai lokacin da Fir'auna ya ce la ilaha illa allazi, aka ce sai Jibril ya jefa mishi laka, sai ce la. Kaga wannan ba a yi wani ni aka yi Jibril ya hana shi imani. Da mu ba wani imani ba ne kawai dan dai a burge mutane dai a rubuta duk tana cikin tafasiri. Saboda kamar tafasir ce ana rubuta wasu abubuwa, wasu abubuwan Isra'iliyat ne kawai cikin duk tafasir da kake duba wani lokaci za ka gani. Saboda ka san su littafan gana mu shigar su ake. Wani lokaci ba waɗanda suka yi su ma ba suke shigar su. Mu dinga lura da littafai. Su makiya muke da na musulunci. Kamar ba inda za su shigo mu sai ta cikin littattafan mu. Suna da inda suke buga littattafansu, sai su bugo, sai su ɗauki littafi su buga shi, su sa ra'ayinsu ko su fidda ra'ayin da ba su so. Ba wani abu ba ne. Isra'iliyat kowa ya san akwai su cikin littattafan. Wai abin da aka samu ga bakin su wa'annan Yahud, wanda su ne suke faɗi sai kuma a zo a rubuta. Idan mutum yana da tsohon littafin shi riƙe. Yanzu duniyar ga ka gani ba wuya ne an canza littafi. Yanzu ka ga su mutanen Saudiya da yake Allah ba su kuɗi suna da wurin buga littattafai. Su yanzu in sun ɗauki littafi wanda aka sani yadda suke mishi sai su kawo malamin su ana karanta musu, inda ba su yarda sai su lalata. Haka. Sai a rubuta ƙasa. Shi wancan mai littafin shekara ɗari ruwa ma aka yi shi, amma yanzu ake mishi gyara. To kaga akwai ga hanya ko? Yanzu kowa ga tafsirin Sawi aka ce cikin dan kusan kamar cikin makiya fasana nan kuma akwai inda yake da gangan suke musulmin ne. Kamar cikin tafsirin Sawi akwai inda yake zancen istawaza alaihim shaitan. Da ya zo tafsirin wannan aya an ce ya ce wagga aya tana nuna mana waɗancan mutane da suka bayyana a Saudiya wanda suna ga kansu su ne musulmi, su ne suka san addini. Mun gane kowa ma ba kowa ba ne in ba shi in ba ya bi su ba. To sai ta rubuta wanga abun fa a ƙasa a ƙarƙashin wannan aya. Amma zan kan nemi tafsiri sabbin bugowa babu wannan magana, sun shafe ta. To ba shafe, amma kana da tsoho akwai. Me yasa to suka shafe? Magani to dan za ku shafe? In ba ku ba ne me yasa kuka shafe? Shafe ta shi zai sa ka ce ba ku ba ne. To kaga shi ne sai mutum yana hatta ba shi abin da ka gani ba haka rubuce shi ne ingantacce. A ana samun abubuwa da yawa ga sunan dai rubuta ake ana karanta. To kan mu ja zance mai yawa, bale mun ce akwai Yahuda gama masu ilimi ne, suna da wuraren da suke bubbugo littattafai. Dole sai mun samu matsaloli. Da haka wani lokaci su masu littattafan ma bayan Allah ba su ba suka rubuta abin. Ko ka yi taɓannar su ka yi ta faɗa a kansu ba su ba ne wani lokaci. Yau littafin ka sai a canza shi, sai a sake shi, sai a fidda, sai a ƙara ciki. Littafi wannan ne ba a taɓa. Ai ko Ƙur'ani yana taɓa da sun taɓa shi. Da ya daɗa abin da ya shafi littafan ne, in ka ƙara ma wa za a samu wa gano an ƙari ko an yi rage sai da kyat. Ka gani? To kaga wannan shi ne. Wa ashiyahum min al-yammi ma ashiyahum. Kenan kaga a lokacin da kenan shi Fir'auna yadda ya imani, ya faɗi kalma ta imani, aka ce a yanzu ba a musulunta. Ko ba a musulunta. Shi kenan Annabi Musa ya wuce da mutanen shi. Shi ne arafna ala fir'auna antum tanzurun. Suna kallo aka halaka Fir'auna da mutanen shi. Sun fita suna kallo duk ruwa gama da waɗannan mutane gaba ɗayansu. Su kuma babu wanda ya tsaya cikin ruwan nan sai da suka fita gaba ɗaya. Allah ya ce suna kallon haka muka gama da Fir'auna. A cikin wani wuri ana ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Su malama suna cewa ga aya tana nuna kuma sai da aka jefo su waje su Fir'auna don su zan aya. Shi ne ake cewa a cikin wuraren tarihi na Misir ana samun kawo shi.
Dalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Allah yake cewa mun ga Fir'auna ya batar da mutanen shi ko wa ma hada, bai shiryar da su. Ba sai yake cewa ma uriku illa ma ara wa ma ahdiku illa sabila rashad. Ni ina aza ku da bisa hanya, haka yake ga mutane shi ko. To Allah ya ce wa adalla fir'auna qauma, Fir'auna ya batar da mutanen shi waɗanda suka bi shi, wa ma hada, bai shiryar da su ba. Na'am.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Na'am.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Ya bani Isra'il, yanzu sai aka komo ga bani Isra'il, komi ya ƙare yanzu ko. Sai Allah yana kiransu su waɗannan waɗanda suke tare da Annabi Musa. Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, qad anjaynakum, lallai hakikan kun gare mun tsiratar da ku min aduwwikum, daga wannan babban makiyin. Kuna kallo dai ko suna kallo dai an tsiratar da su da azabar da yake yana an halaka shi. Wa wa'adnakum janibat tur al-ayman. Kaga an fara kaddamar da ni ya aka fara kaddamar da kan cewa gusar da duk wata cuta su ita aka fara cikin ni'imomin da Allah musu. Na farko an gwada musu kamar yanzu ba tsoro, mun tsiratar da ku daga makiyan kenan, an musu izalatu tam, an kusa musu da duk wata cuta kenan ko hankalinsu yanzu kwanci. To yanzu kuma wa'adnakum janibat turil ayman, ni'ima ta biyu ita take bi ma waccan. Sai ga kuma mun muku alkawari za a haɗu a ina? Janibat tur, a ɓangaren wannan tur al'aiman, ɓangaren dama. Akwai haɗuwar da Allah yake so kamar shi Musa ya zo, in ya zo kamar in an haɗu da shi kamar an haɗu da su. Amma kuma wasu malama suka ce a'a, sai da ɗebi mutum 70, aka ce zaɓi mutum 70 su ma su je su ji maganar Allah. Kaga yanzu wannan ni'ima ta addini ce, an fidda muku tsoro, yanzu ni'ima ta addini. Alkawalin da aka yi da Musa ya je da shi da waɗannan mutane ba don komai ba, dan aka kawo Taurat, dan aka musu littafi wanda zai amfane su duniyarsu da lahirarsu. Mun gane suna cikin dokar daji amma. Wa nazzalna alaykumul manna was-salwa. Allah ya ce maka shi do muku yanzu ni'ima ta duniya ke. Ni'ima ta uku, ni'ima ta duniya. Yanzu kuna cikin dokar daji, ba ku da abinci, ba cikin gari ba kuke. Mun gane? Allah ya ce to sai muka shiɗo muku alman, wani abu ne mai kamar zuma aka ce fari fari kamar irin zuma fara haka yake shiɗowa saman itace. In sun tashi da sai su ga duka itace ga yana man, sai su yi ta ɗebowa, abu ne mai zaƙi suna shanshana amfanin jiki. Wasalwa kuma sai a kawo musu gasassun tsuntsaye, abincin da Allah dinga ba su cikin daji kenan. Ba su da wani abin da za su cikin daji wanda za su samu abinci. Allah ya musu wannan. Wa zallalna alaikum al-ghamam wa anzalna alaikum al-manna. Kahin ma aka musu abincin sai da aka musu inuwa. Ba cikin daji ba suke, ina kayan ruwan fa suke. Allah ya ce to sai muka zan babu rana, sai muka musu gizagizai masu sanyi cikin su suke suna lafiya. Mun gane? Kuma abincinsu ba sai sun wahala ba. Sun tashi da safe dai ga yanan da almannu wassalwa. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Aka ce wa banu Isra'il ku ci daga wannan tsarkaken abin da muka arzuta ku, amma wala tataghaw fi, kar ku dinga ƙetare iyaka ciki, kar ku yi zalunci ciki. Ba a san ma ku aji. An gane? Allah ba ya san masu aji, bari ka ce a tunda na ci na koshi bari in aji. A'a, lamari ne na Allah, shi yake ba da.
Za ka ajiye yanzu ma kana so ka maka kai ganin tsuntsayen ka ci, ka san daga inda suke, kuma a gashe an kama ka su, aka ce ku kama cikin daji, ku je ku kama, sannan ku yanke, ku tuge, ku gasa, a gyara suke sau. To abin da ake kama ka ne maka ci sai ka aji, to ka ku wuce iyaka. Fa yahilla alaikum ghadabi, in kuka yi hakan ga sai wajaba akan ku azaba ta. Ghadab fushi ne, amma ana nufin azaba Allah. In kuka yi haka kuka wuce iyaka, kuma sai wajaba akan ku wannan azaba ta Allah. Allah yake cewa man yahlil alaihi ghadabi, duk wanda ya yarda ta wajaba akan shi, fushi na wajaba akan shi, to faqad hawa, hakikan ka ce wannan mutum ya halaka. Mun gane? To a nan wurin abinda za mu gane na banu Isra'il, Allah ya yi musu abubuwa na jin daɗi, amma sai dai suka zama mutane ne wanda yake su ma fa da kake ganin su banu Isra'il, duk da yake sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi Musa, sun ga abubuwa na mu'jiza, amma in kaji suna yin wasu abubuwa na saba ma Allah sai kai mamaki. Na neman su kauce ma hanyar Allah, suna gagga hujja, dalili mai ƙarfi kan shi Allah ake bauta. Yanzu kaga a lokacin da suka ƙetare bahar aka ci, mun gane, daga ƙetare bahar fa ataw ala qawm, sai suka zo wajen wasu mutane akufuna ala asnamin lahu. Suka daga ƙetare bahar fa ba a daɗe ba, daga ƙetare bahar sai suka samu wasu mutane cikin daji, ga su nan suna da gumakansu. Sai suka ce ya Musa ja'al lana ilaha kama lahum aliha. Za su manta wai sai suka yi wannan Musa ya sa musu wai su ma abubuwan bauta. Sun mance kamar yadda waɗancan suke da gumakansu, mu ma muna so ka sanya mana. Shine wani bayani ke cewa sai ya biya Ali karama wajen ke cewa amma ku musulmi ai daga rasuwan ma'aikin kuka shiga saɓani. Sai biya Ali ya ce mishi eh, saɓanin da muka yi ba irin naku ba. Saɓanin da muka yi daga wanda zai zama shi zai kama wani annabi. Ba mu saɓa ba kan abin da shi annabin ya zo da shi. Muna nan akan abu guda ke. Amma ku Yahudawa kakkamanci daga ƙetare bahar ya ci ƙahuwanku ko bushiya ba su yi ba, da kuka ga wasu na masu bautar gumaka kuka ci a baku, kuma ku dinga bautar gumaka, mu da ku wane ne fi lalacewa?
Allah ya kiyaye. La hawla.
Sai ya biya ke kana magana na mai da makanan da na kai shi.
Rahmallahu. Rasulullah.
To wa fi sai shiru, ai dole ya shiru ko.
Tabbas.
To shi ne kaga shi ne abubuwan da suka fara ma Musa daga ƙetarewa suka nemi gumaka. Kuma abu na biyu, ga abinci nan fa ana kawo musu, ga zuma nan su sha, ga naman tsuntsaye su ci, amma me suka ce wa Musa? Lan nasbira ala ta'amin wahid. Kullum abinci guda, ka ci nama ka sha zuma, kullum abinci guda. Suka ce ba mu iya haƙuri da wannan abinci, don haka ka roƙi Ubangijinka. Mu yanzu noma muke so mu dinga yi. Noma suke so. ولتخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. Mu abin da muke so yanzu ba mu iya haƙuri kullum muna cin nama muna shan zuma. Yanzu kawai su yanzu noma suke so, abin da ƙasa take fitarwa yanzu shi suke so. Abu na biyu wanda suka ma Musa. Haka muna son su alkama, muna son duk abin da yake kulubutu ne, muna son adas wake, muna son su albasa. Atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Yanzu kuna so abin da yake ba komi ba ku musanya shi da wanda ya fi muku, in ji Musa. To shi kenan, ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. To haka kaga banu Isra'ila suke. Kaga wannan ni'imar da Allah musu ko? To haka kuma suka dinga gaya ma Annabi Musa. Wa inni laghaffar. Allah yake gaya musu ni mai yawan gafartawa ne liman tab, amma ga duk wanda ya tuba ko yayi laifin.
Wa amana, ya imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari, thumma ihtada, sannan ya ci gaba cikin shirye shi, ko ya tabbata cikin shirye shi. Na'am.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Na'am.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
قالوا ما أخلفنا.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Na'am. Yanzu bayan duka wannan ya wakana, to Musa daman ai mun ce san mun ce an yi alkawari za a haɗu ko janibin turil ayman. To Musa sai ya tafi tare da wasu daga cikin Banu Isra'il, ya bar Harun wajen sauran Banu Isra'il. Ya ce ya Harun akhlifni fi qawmi wa aslih wala tattabi sabil. Harun tahiya zani in gana da Allah, to amma ka kula, shiga wajena game da wannan mutane, ka gyara, kakka bi hanya waɗanda yake masu ɓanna. Shi kenan Musa ya tafi. Da Musa ya tafi, a cikin wata ruwaya aka ce sai ya bar mutanen da suke tare sai ya bisa. Shi ne na ake gaya mana, sai Allah yake ce masa wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Da Musa ya je wajen gana, sai Allah yake ce mishi me yasa ka yau gauga Musa ka bar mutanenka? Me yasa ka yi gauga ka baro mutane ka taho kai kaɗai? Qala hum ulai ala athari. Sai Musa ya ba da amsa ya ce su wayannan mutane suna nan bayana. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ni na yi gauga ne in zo wajenka ne litarda. Litarda dan ka ƙara min yarda. Dama ai Musa yana da yarda ko? Ba dan ka yarda da ni ba, dan ka ƙara min yarda. Yardar da ni da kai ka ƙara min ita. An gane? Kaga ajiltu ilayk, na yi gauga zuwa gare ka. Zuwa gare ka, kana ji ko? Shi ilami take gwada lintihai al-ghaya. Can inda kai. To Musa can da ya tarda Allah ko lamari na Allah kenan wanda muka yi zance ran nan.
Na'am.
Ya za ka ce yanzu wannan? Shi ce ce ilayk ya Allah. To don haka wasu abubuwan dai dole ne sai an zauna da yawa fi kulli makani bi ilimi kenan. Amma in ka ce wasu wuraren dole ne kenan sai ka tawilin su ko ka yi fasarar da yake su kake so. Dan muka ce su yanzu ala wuri guda ne suka je a bar shi yadda yake, amma sauran wuraren dole suna tare da jama'a ko. To wannan shine ilayka rabbi litarda. To lokacin da shi Annabi Musa ya zo nan wajen gana, qala sai Allah ya ce mishi fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dik. Mu fa mun jarraba mutanenka min ba'dika bayan ka taho. Mun gane, mun sa su cikin tajriba, sun shiga wata jarrabawa kuma. Amma kuma wa adallahum as-sami, wanda ya aza su bisa bata shine Musa Samiri. To wani mutum wanda yake ana tare da shi an yi saɓani, wasu suna gani shi as-samirin nan Musa Samiri wani mutum ne dama wanda yake ɓoye kafirci, yan suna yana cikin masu bautar shanu, haka wasu masu tafsiri suka ce. Wasu suka ce a'a yana cikin Qibt, mutanen Fir'aun, maƙwabcin Musa ne, to sai imani da Musa.
Yawancin mutane suna ganin cikin Banu Isra'ila yake, kuma yana cikin mayya-mayya, yana cikin ma ƙabilar Samiya wanda yanzu haka akwai ta. Wannan sun fi yawa wanda suka ce a cikin Banu Isra'ila yake shi Musa Samiri. Mun gane? To wannan Musa Samiri shi ne ya samu matsala, ya fita bisa tafarkin da Musa ya bar mutane, har ya aza mutane bisa ɓata. Mun gane? To dama an yi zancen lokacin da Banu Isra'ila suka ƙetare bahar sun ga masu bautar gumaka ko suka nemi su ma a ba su gumaka, ai ya ga haka ne shi Musa Samiri aka ce. To ya lura da cewa Banu Isra'ila har yau san bautar gumki tana nan a ransu. To ta wannan aka ce ya samu ya aza su bisa ɓata. Mun gane? Shi ne wa'adallahu Musa. Faraja'a Musa ila qaumi. Musa da ya ida da gana da Allah sai ya dawo, shine raja'a ila qaumihi, ya komo wajen mutanen shi. Amma da ya dawo ma yana ghadbana asifa, wato yana cikin fushi, ran shi ya ɓaci. Tunda dama Allah ya gaya mishi mutanen shi suna cikin tajriba kuma sun fita bisa hanya. To shine da Musa ma ya dawo yana cikin fushi. Dan haka ko da shine Allah yake cewa alqal alwah, da ya zo ma sai jifa da allunan da ya fito da su wanda akwai shari'a ciki, saboda ran shi ya ɓaci, idan shi ya rufe yadda ya ga kamar mutanen shi sun juye sun koma bautar wani abu can daban wanda ba Allah ba. Qala, da ya zo ma sai ya ce musu ya qaum, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, shin bai muku alkawali ba Ubangijinku alkawali na gaskiya, alkawali kyakkyawan alkawali na kan cewa idan muka tai za mu zo muku da littafi wanda zai zame muku shari'a? Ba ku tunanin haka? Afatala alaikum al'ahd, ko ku a'a alkawalin ne kuka ga ya tsawo? Dama Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi ashr. Su sun san Musa ɗauki alkawari da Allah tsawon wata guda, daga ba Allah ya ƙara mai kwana 10, fa tamma miqatu rabbihi 40, sai ya zan kwana 40. Shine yake ce musu ko kuna gani alkawalin ya muku tsawo? Am aradtum, ko kuna son ne an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ya wajaba akan ku azaba daga Ubangijinku, fa akhlaftum maw'idi, kuka saba ma wannan alkawalin nawa da ni da ku kan can ku tsaya akan wannan tafarki, ku bi annabi Harun duk abin da ya gaya muku, kar ku yarda ku saba mishi. Qalu, sai suka ce mu Musa, ma akhlafna maw'idaka, mu ba mu saba alkawalinka ba bi malikina, da nufinmu da ikonmu da tunaninmu, a'a fin ƙarfinmu aka yi. Mun gane? A abin da suke so su kwatanta, wai kamar Musa Samiri ya fi hankalinsu, ya fi su hankali, irin hujjojin da ya ba su na bautar gunki shine yasa suka koma suka bi shi. Shine wai ma akhlafna, mu ba mu saba alkawalinka ba kawai da nufinmu da iyawanmu, a'a an fi ƙarfinmu ne. Shine suka ce walakin na hummilna auzaran min zinatil qawm, sai dai cewa mu abin da ya faru hummilna an ɗora mana dama auzaran wani yauni min zinatil qawm, daga kayan ƙawa na mutane. Abin da suke nufi a nan wurin, an ɗora musu wani yauni daga kayan ƙawa na mutane. Malamai masu rubuta tafsir suka ce lokacin da ake zaman Misira, su waɗannan Banu Isra'il a wannan ranar ta Idi sun a'aro kaya wajen Banu Isra'il, kayan zinariya haka suka yi ta arawa. Mun gane? Sai suka bar su wajensu, da suka tashi fita kuma sai suka fita da su. Mun gane? To wannan shine zame musu auzar, zame musu yauni, kamar suna tunanin laifi ne. Har ma Musa Samiri yake ce musu kaga wayannan kayan da kuka ɗauko kuka taho da su na Bani Isra'il, shine ma sa Musa ya ƙi komowa. Mun gane? Tanan kuma ya tsodo su, tana su ma suka dinga kawo wani uzurin da ba uzuri ba, wai abin da yasa suka bi Samiri har ya ɓadda su ta tunanin waɗannan yauni ne, kayan mutane ne, muka to da su cikin dokar daji. Faqadhafnaha fakadhalika alqa Samiri.
Muka zo muka kaɗa su, aka fura wuta. Musa Samiri ya fura mana wuta, ce don mu kaɗa su, mu sabke wanga yau kayan mutane. Fa kadhalika alqa Samiri, haka shi ma Samiri ya zo kaɗa irin nashi. Na'am.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Shi kenan, fa akhraja lahum ijlan jasada. Lokacin da shi Musa Samiri ya ce musu duk su tattaro waɗannan abubuwan da suka zo da su na zinariya, ya ce musu zai hura wuta da aka kaɗa su, shi ma kaɗa nashi. To lokacin da wannan zinariya ta narke, sai wani ɗan maraki-maraki haka da wannan abin da suka kakkaɗa narke. An gane? To shi ne Allah yake gaya fa akhraja lahum ijlan, sai ya fiddo musu wani ɗan maraki, kamar sai musu wani ɗan maraki-maraki da wannan jasadan ga jiki ne, jini da rai aka ci wajen wasu. Lahu kuwa aka ji shi ɗan maraki ne na irin kukan nan na ɗan maraka kuwa, shi ne kuwa yana fidda sauti, yana kuka irin wannan. Su bani Isra'ila suna ganin haka. Abin da yasa kuma wannan gunki-gunkin nan na wannan ɗan maraƙin da ya yi, ya zan kuma ga har yana da rai, kamar yadda za mu ji ne can da ake tambaye shi, ya ce abin da ya sa ya haka har ya samo yadda yake za a yin gumki kuma a ji gumikin yana motsa yana kuka. Ya ce a lokacin da Jibril ya zo wajen Musa a wani ƙauye, wani ƙauye aka ce a'a, ya ce lokacin da Musa, shi Musa Samiri ya ce lokacin da Jibril yake renon shi, Jibril yana zuwa bisa doki. To shi Jibril yana bisa doki, duk inda dokin shi ya taka sai ga tsanwa ya hutu. To shine sai ya kwashe wannan sawun doki. To shine lokacin da wai kamar ya musu wannan gumki-gumki, mun gane, da ya musu wannan gumki-gumkin kawai sai ya watsa wannan ƙasar, sai ga ya koma na gaske da kuwa aka ji yana fidda sauti yana ƙara. Faƙalu, sai suka ce, shi Musa Samiri da waɗanda yake dama ‘yan goyon bayan shi, sai suka ce banu Isra'ila, haza ilahu, wannan fa shine Allah naku da ake ta muku magana, Allah Allah ya ba Musa sanda, ya ba shi hannu, ya tsirar da ku daga Fir'auna. To wannan fa shi wannan dan maraƙin. Kuma har yau aka ƙara musu, aka ce musu wa ilahu Musa, ba ku kaɗai ba, har Musa da annabin ku fa shi ma ga Allah shi. Wannan sai mancewa ce, shi ne Allah shi, shi ma mancewa ga Allah ne. An gane. To kaga haka Musa Samiri ya aza banu Isra'ila akan bautar suka yi ta bauta mishi, suka yi ta faɗuwa suna tashi akan wannan bautar to. Yanzu kaga wannan uzuri ne har suke gaya Musa abin da ya sa su haka, saboda wancan wani sawan da wannan laifin da suka ga sun to da kayan mutane. To daga wannan ɗan laifin sai ku faɗa bautar gunki. Ba daga abu ƙarami sai ku faɗa babba, sai ku koma shirka. Shi ne malumar suke cewa nan wurin sun yi kama da wata tambaya da mutanen Iraq suka ma Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. An gane mutanen Iraq, wani cikin mutanen Iraq ya ce Abdullahi bin Umar, menene hukuncin jinin sabaro in ya taɓa rigarka? Kana iya kai sallah da shi ko ba ka iya kai sallah? Abdullahi bin Umar ya ce, ban mamaki mutanen Iraq, jinin sabro fa kuke tambaya. Ci ku da kuka kashe ɗan ɗiyan ma'aikin Allah, kuka zubi da jinin shi, yanzu kuna tambayar jinin sabro? Ka san ku akwai mamaki wa ga kun mance mutanen Iraq, ka san ko ji ba kai da kai wa gaban nan kuma ka zo kana zancen jinin sabro yana sallah in ya taɓa mutum ko ba ya sallah. To shine irin wanganan su. Ku da yanzu daga ɗauko kayan mutane ku koma bautar gunki, kuna kawo kuna ga kaman Wani uzuri ne kuka kawo, wani wara'a ne, kamar tsantsani ne wasu ke gwada saboda wancan ne sai suka koma wanga. Kaga kenan matsala ce. Kaga shine a nan wurin afala ya rauna, Allah yake gaya musu, afala ya rauna, shin ba sa gani Allah yarji'u ilayhim qawl, shi wanga abin da suke bauta ma dan maraki baya mai da musu magana, ko yana mai da magana dan maraki? Suna ta yi, suna ta bautar tashi, baya ce musu ko. Shine afala ya rauna, shin ba su gani Allah yarji'u ilayhim qawlan, baya mai da musu wata magana, wala yamliku lahum darran wala nafa, baya mallakan musu wata cuta ko wani amfani, bai cutar da su, bai amfanar da su, kuma ga ya sun zo sun riƙe shi suna ta bauta mashi. A san ko nan akwai wauta ƙwarai. To kaga kuma matsalar da Banu Isra'ila suka shiga bayan duka wannan abin da suka gani, sun koma bautar gunki. Na'am.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني؟ أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Na'am. ولقد قال لهم هارون من قبل. Eh, lalle lokaci ina ga ya kai ko? Eh, muka ce mu shiga nan wurin sai mun wuce awa guda, bai wuce sai kwan ba ya cika. Na gani ya kamata sai mu ɗauke shi gobe daga nan, ya yi daɗin ɗauka ولقد قال لهم هارون من قبل. Sai mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗi muka yi daidai, Allah ba mu lada. Inda kuma muka yi kuskure, Allah ya fi mana.
يسر ولا تعسر ولا
In akwai tambaya sai in babu sai a ci gaba. لك الحمد يا الله، لك الشكر يا الله. صل على محمد وآله وأصحابه. اللهم أصلح ذات بيننا، وفرج بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من ظلمات الوهم، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام، وتقبل منا الصلاة، وتقبل منا الدعاء، وأعتق رقابنا من النيران. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
يسر ولا تعسر.